من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 18 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin Tawassul, At-tawassulu anwa'uhu wa ahkamuhu, littafin Ashekh Muhammadu Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Muna cikin shubha ta biyu daga cikin shubhohin da 'yan bid'a suke kawowa don su ɗauke hankalin mutane daga tawassuli na shari'a zuwa ga tawassuli na bid'a, cewa ana tawassuli da zatin annabi ko alfarma annabi ko haƙƙin shi ko kuma wani daga cikin salihan mutane. To wannan shubha ta biyu hadisi ne na ad-dariru, hadisin makaho. Mun karanto abu na ɗaya da na biyu wanda ke nuna tawassulin makaho da ya yi da annabi ba da zatin annabi ya yi tawassuli ba, ba da alfarma annabi ya yi tawassuli ba, a'a, ya yi tawassuli ne da annabi ta neman addu'ar annabi. Yana nema annabi ya mai addu'a Allah ya ba shi lafiya, ma'ana Allah ya warkar da shi daga makabtar shi. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mai addu'a kuma ya aza shi ga addu'ar da shi zai yi. Kuma da ya yi ta, shi ma annabi ya mai addu'a, sai Allah ya warkar da wannan makaho ya maida mai ganin shi. Wanda malaman sunna suna ƙirga wannan cikin karamomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma addu'o'in manzon Allah waɗanda suke karɓaɓɓu. To malam ya ce salisa, abu na uku wanda ka nuna makahon na addu'a ya nema ga annabi, ba tawassuli ya yi da zatin annabi ba ko da alfarmashi ko da haƙƙin shi ba. Abu na uku da ka nuna mana haka, in ji malam, israrul a'ama ala du'a'i, na ce wadda wannan makahon yayi, ya nace ma annabi cewa annabi ya mai addu'a. Annabi ya ce mai, in ka so in yi ma addu'a, in ko ka so ka yi haƙuri ya fi alkhairi gare ka. Sai ko ya nace ma annabi, annabi ya mai addu'a.
Wannan nace wanda ya yi ma annabi sai ya mai addu'a, shi ya nuna ba da zatin annabi ne ya yi tawassuli ko alfarma annabi ba, ashe da addu'a annabi ne ya yi tawassuli. Su ko suna so ‘yan bid'a su tabbatar da tawassuli na bid'a na tawassuli da zatin annabi, shi suke so su tabbatar. Shine israrul a'ama ala du'a'i, nacewa ta wannan makawan da ya nace akan neman addu'a ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa huwa qawluhu, shi da cewar da makahon yayi, fada'u, ya ce ma annabi yi min addu'a. Bayan annabi sallallahu alaihi wa sallama ya jawo hankalin shi, ya mai nasiha, ya gwada mishi abin da ya zama alkhairi gare shi idan zai iya yin shi, cewa shi dan shi hankware, ba sai an yi mai addu'a idan ya buɗe ba. Amma kuma makahon ya nace ma annabi cewa annabi ya mai addu'a. Fa hadha yaqtadi anna ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da'a lahu. Wannan ko yana hukunta cewa kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mai addu'a kenan. Addu'an nan da ya nema ga annabi, wato annabi ya mai ita. Li'annahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khairu man wafa bima wa'ada. Don ko duk wanda ka cika alƙawali, to annabi ya yi shi cika alƙawali. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafificin man wafa bima wa'ada, wanda ya cika ga abin da ya na alƙawari. Annabi ya fi kowa cika alƙawari. Ashe tunda annabi ya mai alƙawari cewa in ka so in yi ma addu'a, in ka so ka yi haƙuri ya fi alkhairi gare ka, ya zaɓi cewa ko annabi ya mai addu'a ya nace, ashe kaga kenan annabi ya mai addu'a kamar da ya alƙawari. Wa qad wa'adahu bid-du'a'i lahu, haƙiƙa annabi ya mai alƙawarin ya mai addu'a in sha'a, in ya so addu'a. In shi'ita da autu wa in shi'ita sabarta fa huwa khairun laka. Sai ko ya zaɓi annabi mai addu'a, ashe kenan annabi ya mai addu'a kamar da mai alƙawari, kama sabaka, kamar da bayani ya gabata. Fa qasha addu'a, haƙiƙa shi makahon ko ya zaɓi addu'a, ya so annabi ya addu'a, wa asarra alaihi, kuma ya nace ma annabi cewa ya mai addu'a. Fa idan labudda annahu sallallahu alaihi wa sallama da alahu, wannan kenan yana nuna ba makawa cewa lalle annabi ya mai wannan addu'a. Fa sabata muradu, don haka manufa dai ya riga ya tabbata. Abinda ya roki annabi ya mai addu'a akan shi, annabi ya mai addu'a, sannan kuma buƙatar ta biya, don idon shi Allah ya dawo mai da su. Wa qad wajjaha an-nabiyyu al-a'ama bidafi'in min rahmatihi wa bihirsin minhu ala an yastajiba Allah ta'ala du'a'ahu fi wa wajjahahu ila an-naw'i ath-thani min at-tawassul al-mashru' wa huwa at-tawassul bil 'amal as-salih li jami'in wato li yajma'a lahu al-khayra min atrafihi. Malam ya ce wa qarwa jahan nabiyyu, haƙiƙa annabi ya huskantar da al'a'ama, wannan makaho, ma'ana annabi ya nuna makahon nan ga abin da ya kamata ya yi, bidafi'in min rahmatihi, da abin da yake yana tura yasa annabi ya yi haka nan na rahama shi. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam mai rahama ne ga al'ummar shi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga annabi game da mu'minai mai tausayi ne kuma mai rahama ne gare su, yana son su da alkhairi. To saboda rahamar da aga annabi sallallahu alaihi wasallam, Sai annabi ya fuskanta da wannan makahon, ya gwada mai abin da za shi. Wa bi hirsin minhu, kuma saboda kwaɗayin annabi, annabi yana da kwaɗayi ala an yastajiba Allah ta'ala du'a'ahu, akan annabi ya karɓi, Allah ya karɓi addu'ar shi fihi, wanda ya kai ma wannan makahon. Annabi na da kwaɗayin Allah ya karɓa mai addu'ar shi ga makahon nan. Saboda haka sai annabi ya fuskantar da makahon shi ko ga abin da zai. Wajjahahu ila nau'i thani, sai annabi ya fuskantar da wannan makaho zuwa ga nau'i na biyu min at-tawassul al-mashru'i, na tawassuli da aka shar'anta. In ba ku manta ba, malam yayi bayanin nau'o'in tawassuli wanda aka shar'anta guda uku. Nau'i na farko, at-tawassulu bi ismin min asma'ihi aw sifatin min sifati, shine nau'i na farko. Na biyu, at-tawassul bil a'mali salihah, yin tawassuli da ayyukan ƙwarai, to shi an nau'i na biyu. To annabi ya fuskantar da wanga makaho zuwa ga yayi nau'in nan na biyu daga cikin tawassuli da shari'a ta yarda da shi. Wa huwa tawassul bil amal salih, shine tawassuli da aikin ƙwarai. Abin da yasa annabi ya fuskantar da shi ga wannan, li yajma'a lahu al khaira min atrafihi, wato don ya tara mishi alkhairi ta ɓangarorin shi duka. Kenan annabi yana son duk ɓangarorin alkhairi su tattaru akan wannan makawan. Mi annabi ya yi mai? Mi annabi ya fuskantar da makahon ga zuwa gare shi? Fa amarahu, sai annabi ya kore shi an ya tawadda'a, yayi alwala. Kaga alwala aikin ƙwarai na, kaga cikin abin da zai tawassuli da shi da wagga alwala. Wa yusalli raka'atayn, kuma ya sallaci raka'a biyu. Kaga wannan duk aikin ne na ƙwarai wanda makahon gaza yi ya yi tawassuli da shi nan neman wagga buƙata. Thumma yad'u li nafsihi, sannan yayi makan shi addu'a, ya roƙa ma kanshi bayan neman da ya mashi annabi yayi addu'a. To wa hadhihi al-a'malu ta'atun lillahi subhanahu wa ta'ala. Waɗanga ayyuka na yin alwalar ga da yin sallar ga raka'a biyu da yin addu'a ga kai ne, duk waɗanga ayyuka ne na ɗa'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqaddimuha, wadda wannan bawan Allah zai gabatar da su baina yadai du'a'in nabi, kamin addu'a annabi. Waɗanga sai su zanta tawassuli gare shi ga neman Allah ya karɓi addu'a annabi, kamin addu'a annabi lahu, kamin addu'ar da annabi zai gare shi. Wahiya tadkhulu fi qawlihi ta'ala, ta shigo cikin cewar da Allah ya yi, wabtagu ilaihi alwasila, ku nemi tsane, ku nemi hanyar kusanta zuwa ga Allah. To shine annabi ya aza wannan makaho zuwa ga yin haka, yayi alwala, yayi sallah raka'a biyu, kuma ya zo ya kai ne addu'a don fatar Allah ya karɓi addu'ar gada ya nemi annabi ya mai, kama sabaka, kamar yadda bayani ya gabata. Malam ya ce wa haka za, haka dai, falam ya katafin rasulu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai isu ba bi du'a'ihi lil a'ama, ga addu'ar da zai makahon, bai tsaya nan ba shi annabi. A'a, sai da ya ce ma shi ma makahon ga abin da zai yi. Allazi wa'adahu, addu'ar da annabi ya mai alƙawali bihi da shi, annabi bai tsaya nan ba, bai isu da wannan ba shi kaɗai ba. A'a, bal shagalahu bi a'malin fiha da'atun lillahi subhanahu wa ta'ala. A'a, sai annabi ya shagaltar da makahon ga bi a'malin, da wasu ayyuka, fiha da'atun lillahi, cikin ayyukan nan ko akwai da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine yin alwalashi da yin sallar shi raka'a biyu da roƙa ma kai ne. Wa qurbatan ilaihi, wato fiha da'atun lillahi subhanahu wa ta'ala wa qurbatun ilaihi, cikin ayyukan ga da annabi ya azama kahon ga akan su akwai da'a ga Allah da kuma kusanta ga Allah cikin su. Wabtagu ilaihi alwasila, wasila ne. Liyakuna al'amru, Wato don al'amarin ya kasance muktamilan, mai kammala, don al'amarin ya zan ya kammala min jami'i nawahihi, ta kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin shi, ya zan ko ina an tattaro al'amarin ya samu kammala. Wa aqraba ila al, kuma ya zama mahi kusanta zuwa ga samun karɓa, warida, da kuma zama kusanta zuwa ga samun yarda, min Allah subhanahu wa ta'ala, samun yarda daga Allah. To wa ala hadha, malam ya ce to akan wannan, to fal hadisatu kulluha taduru hawla du'a, kenan dai matsalar gaba ɗayanta tana zagayawa na gehen abu guda, shine addu'a. Kenan dai duk matsalar ga ta addu'a da shi annabi addu'a ya mai alƙawari, kuma annabi addu'a ya yi, kuma abin da Allah annabi ya azama kahon ga akan shi addu'a da, kama huwa zahirun, kamar yadda yake shine yake bayyane, abin da yake bayyane. Kaga babu magana tawassuli da zati a ciki. Walaysa fiha dhikru shay'in mimma yaz'umuna, babu ambaton komi daga cikin abin da 'yan bid'a suke riyawa. Zatin annabi ne aka yi tawassuli da shi, jahun nabi ne, haƙƙin nabi ne, manzilatin nabi na, babu ko guda da an ka ambata cikin wannan. Shi addu'ar ta annabi babu, addu'ar makahon ga da annabi ya aza shi bai akan ta babu. Kenan wannan dai ba tawassuli na da zatin annabi ba, ko alfarma annabi ba, ko haƙƙin annabi ba, ba tawassuli ne da waɗannan ba, waɗanda 'yan bid'a suke akai ba. Wa qad gafala an hadha ash-shaykhul Gumari. Albani ya ce wani mallami Gumari ya raukana daga wannan, ya raukana. Auta gafala, koko yayi da gangan kamar ya raukana. Ana cewa nama, kuma ana cewa tanawama. Nasiya ana cewa tanasa, yayi kamar ya mance da abu, alhalin ba mancewa yayi ba. Nama sai a ce tanawama, ya bayyanar da bacci yake yi, ba baccin yake yi ba. To ko dai a ce rabkano yayi ta haƙiƙani, au ta gafala, ko yayi da gangan kamar ya rabkana amma ba rabkana yayi ba. Mina na shi mallam Gumari ya ce, faƙala, sai ya ce fil misbahi, cikin al-misbah, ya ce wa in shi'ita da autu, cewar da annabi ya yi makahon, in ka so in yi ma addu'a. Ai ma'ana wa in shi'ita allamtuka du'a'an tad'u bi, haka yan mai da magana. Wai cewar da annabi ya yi in ka so in yi maka addu'a, wai abin da yaka nuhi, in shi'ita, in ka so, allamtuka du'a'an, zan sanar da kai wata addu'a, tad'u bi, wanda za ka yi addu'a da shi. Shi an ma'ana in shi'ita da autu, abin da ya bashi ma'ana kenan. Shi ya ce to walaƙantuka iyahu, in laƙana maka addu'a in ka so. Wa hadha ta'wil wajibun liyattafiqa awwalul hadisi ma akhir. Sai ya ce shi Gumari, wanga ta'awili wajibi ne a yi shi saboda mi? Saboda farkon hadisi yayi daidai tare da ƙarshen hadisi. Kaga wanga ra'ayin Gumari ne, ba shi ne ma'ana abin da annabi ke nufi. Shi annabi kuru-kuru ya ce in shi ita da auto, in ka so ima addu'a. Amma cewa wai abin da shi annabi ka nuhi, in ka so in sanar da kai addu'ar da za ka yi, in laƙana maka addu'ar. To wanga tawili ne wanda ya shi Gumari yana ganin yi ne shi ka sa farkon hadisin ya daidai da ƙarshen hadisin. Wannan kaga fahimta ce tashi. Daɗa da gangan yayi ta, ko bakin gaskiya kenan ganewa abba ya ba rabkana ta same shi, wallahu alam. Mala ya ce qultu hadha ta'wil batil. Malam ya ce ni abin da nace wanga ta'awilin na Gumari batil, ɓataccen ta'awili ne.
Me yasa yake ɓataccen ta'awili? Malam ya ce liwujuhin kasira minha, don wajahohi da yawa. Akwai ɓangarori da yawa in an ka lura da su za a gane wanga ta'awilin na Gumari bai yi ba. Shi yasa Albani ka cewa al-Ghumari al-maghmur bil hawa. Son rai. Son rai ya lulluɓe shi. Al-maghmur bil hawa. Yace to malam ya ce to akwai huskoki da yawa waɗanda waɗannan huskokin da su muka gane cewa wanga tawilin na shi Gumari ɓataccen tawili ne, ko alama bai kusa ga daidai ba. Na farko daga cikinsu, annal a'ama inna ma talaba minhu sallallahu alaihi wasallam an yad'u lahu. Ai abin da makahon ya nema ga annabi, nema yayi annabi mai addu'a, cewa annabi mai addu'a Allah ya bani lafiya, ma'ana Allah ya warkar da shi daga makabta. Kaga abin da ya nema ga annabi kenan. Ai ba nema ba cewa yi annabi ya sanar da shi addu'ar da zai yi ba, a'a ce ma annabi yayi mai addu'a. La an yu'allimahu du'a'an, ba wai annabi ya koya mai ya sanar da shi addu'ar da zai ba, a'a annabin ya nema ya mai addu'a. To fa idza, shi yasa ce in shi ita da autu, in ka so zan yi ma addu'a. Kaga annabi ya san da cewa addu'a ya nema ya mai kenan. To fa idza kana qawluhu lahu, idan cewar shi gare shi ya kasance wa in shi ita da autu, in ka so in yi maka addu'a, in wannan ya zama jawaban ala talabihi, amsa ga neman da shi makawan yayi, ashe ta ayyana annahu addu'a lahu. Kenan wannan ya ayyana cewa wato shi addu'a ce yayi ga annabi, ga makawan addu'a ta yi annabi ya mai. Ba wai kawai cewa yi in ka so in sanar da kai addu'ar da za ka yi ba, in ka so in yi ma addu'a. Kenan mi annabi ya mai addu'ar ta, saboda ya ce in ka so, kuma ya nuna ya so din, dan na cewa ya ce annabi dai ya mai addu'a. Wala budda, ba makawa daga haka. Malai ce wa hadal ma'ana, wannan ma'anar huwa allazi yattafiqu ma akhir hadisi, shi an ma'anar da ke dacewa da ƙarshen hadisin. Don ƙarshen hadisin annabi ya yi mai addu'a kuma sai Allah ya karɓa addu'a sai ya warke. Wali zalika ra'ayina, saboda haka mun ga al-gumariya, mun ga mallan Gumari lam yata'arral li tafsiri qawlihi, bai gitta ga tafsirin magana annabi ba fi akhirihi, wadda ta zo ƙarshen hadisin da ya ce Allahumma fashaffi'hu fiyya wa shaffi'ni fihi. Bai gaba ɗaya bai kawo wannan ba shi mallan Gumari. Me yasa bai kawo wannan ba? Don ko in ya kawo wannan to ya warware abin da ya ce. In ya kawo wannan ya karyata kanshi. Kaga ya nuna kenan akwai son rai ciki. In kana da son rai to duk wata hujja wadda ka san za ta zama hujja a kanka ba za ka kawo ta ba, ko da ita daidai. Li'annahu sarihun fi anna tawassula, don wannan gahili yake cewa tawassuli kana bi du'a'i, ya kasance da addu'a annabi. Inda ya kawo wannan Allahumma shaffi'u fiyya wa shaffi'ni fihi, ya nuna baro baro cewa kenan tawassulin da addu'ar annabi ce an ka neme shi. Kama bayyanahu fi ma salafa, kamar yadda muka yi bayanin shi can baya. Sun maƙala, sannan ya ce, wato sun malau sallamna, sannan da za mu miƙa wuya mu yarda, a ƙaddarce a ce mun yarda annan nabiyya da alid dariri, cewa annabi ya yi addu'a ga wannan makaho. In mun yarda cewa annabi ya yi ma makahon addu'a, in mun yarda da wannan, to fa zalika la yamna'u min ta'amimil hadisi fi gairi. Wannan baya hanawa ga hadisin ga ya kasance ya game ga wani wanda ba shi ba. An gane ba? Kun san wanda ke faɗin wannan magana? Mallam Gomari. Sun maƙala sun malau sallamna annan nabiyya da ali dariri. Ba ana magana ba akan cewa annabi addu'a ya ma makawan. Su ko abin da suka jayayya da shi, tawassulin da annabi makahon yayi da annabi ba na neman addu'a ba ne. Kun gane ko? To shi ne ake cewa da za mu yarda da cewa annabi addu'a ya yi ma makahon, da za mu yarda da wannan, kaga su ba su yarda ba kenan. To fa zalika la yamna'u min ta'mimil hadisi fi gari, wannan bai hana gamewa hadisin ga wani shi. An gane ko? Qultu, ni ce wa hadhihi mughalatatun makashufa, wanga surutun banza ne wanda ake kuranye shi, wanda bayani ke warware shi. Bayani hakikanin gaskiya yana warware wanga surutun nashi, surutun mallam Gumari. Don wanga surutun banza na gai. Me yasa? Li'annahu la ahada yunkiru, ai babu wanda ka musun ta'amimal hadisi, gamewa hadisin, fi gairil a'ama, cewa ya haɗa ba wai makahon ɗaya ka amfani da hadisin ba. A'a, bai tsaya ai ga makahon ba kawai. Ba wancan da isko annabi yana kan mimbari ya nemi annabi ya addu'a Allah ba da ruwa ba? Ba mai farfadiya ta samu annabi, annabi ya mata addu'a ta warke daga farfadiya ba? To hadisin neman addu'a, tawassuli da addu'a annabi, ai bai tsaya ga makahon kawai ba. Da yake cewa inda mun yarda da addu'a ta annabi ya mai, da magana ta game har wanda ba annabi, to ta game din ai. Ai ba ta tsaya ga makahon kawai shi kadai ba. Fi halati du'a'ihi, ga halin addu'a ta sallallahu alaihi wasallam, li gairihi, addu'a annabi ga wani ne, ya roƙan ma wani ne wata buƙata. Walakin lamma kana du'a'u minhu, amma dai lokacin da addu'a ta kasance daga annabi sallallahu alaihi wasallama, ba'da intiqalihi ila rafiqil a'la, bayan ciranta shi zuwa ga lahira, bayan annabi ya bar duniya ya mutu, lokacin da addu'ar shi ta kasance wato gaira ma'lumin bi nisba lil mutawassilina fi shatta al hawa'ij, ba abu ne wanda an ka sani ba in an ka jingina ga masu tawassuli da annabi fi shattal hawa'ij, ga buƙatunsu daban-daban. Ban mu taɓa gani ba bayan mutuwar annabi ya ciranta zuwa ga lahira ya bar duniya, ba a taɓa sani ba cewa wani mai tawassuli ya yi tawassuli da neman addu'ar annabi ba. Kenan tawassulin da suka yi da neman addu'ar annabi ai da yana raye ne, ba bayan ya bar duniya ba. Warragaba, da kuma kwaɗayi ga neman wata addu'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kanu hum anfusuhum, sun kasance su da kansu su masu tawassulin, la yatawassaluna bi du'a'ihi, ba su tawassuli da neman addu'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba da wafati, bayan mutuwar annabi. Sun yi kansu da annabi na raye, amma bayan mutuwar annabi ba su tawassuli da neman addu'a ga annabi. Ba da wafati, bayan mutuwar shi. Sun yi sadda yana da rai, in suna da buƙata sai su isko annabi su ce annabi ya masu addu'a, su yi tawassuli da neman addu'a annabi. Amma bayan mutuwar annabi, su masu tawassulin duka babu wani ɗai wanda ya yi tawassuli da ainihin neman addu'a ga annabi bayan bar duniya. Lidhalika ikhtalafa al-hukm, saboda haka hukuncin sai ya saba, ya bambanta. Wa kana hadha taslim, wannan miƙa wuya ɗin da wannan yardar, min al-gomari, daga mallan Gomari, hujjatun alaihi, hujja ne akan shi. Kaga ba hujja ne gare shi, laisa hujjatan lahu lakin hujjatun alaihi. Shi ya zan hujja akan shi, ba hujja ne gare shi wanda zai amfani da ita ba don ya kare buƙatar shi ba. A'a, shi ne an ka hujjace wanda ya nuna ra'ayin da yake bisa gare shi ba ra'ayi ne daidaitacce ba.
Rabi'an, sai abu na huɗu. Abu na huɗu, anna fi du'a alladhi allamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama iyahu an yaqula Allahumma fashaffi'hu fiyya. Cikin addu'ar da annabi ya koya ma makahon ga, ya koya mai an ya kula cikin addu'ar ya ce Allahumma fashaffi'hu fiyya, Allah ka ceci annabi game da ni, ma'ana Allah ka karɓi addu'ar annabi gare ni wadda zai yi min. Shi an ma'ana Allahumma fashaffi'hu fiyya. Wa hadha yastahilu hamluhu ala tawassul bi zati. Ai wagga magana tana korewa sam cewa ana iya ɗaukar wannan akan tawassuli da zatin annabi. Wanda ya ce Allahumma shafi'u fiya, ka ce Allah ka cece ni ga annabi, ka ceci annabi gare ni, ma'ana ka sa addu'ar da annabi zai mata zaka karɓaɓɓa. Ai ba shi yiwuwa musamman a ce an ɗauke shi akan wai tawassuli na an kai da zatin annabi. Tawassuli ne da addu'a annabi. Aw jahihi, ko a ɗauke shi tawassuli da alfarma annabi, aw haqqihi, ko tawassuli da haƙƙin annabi. Duk wannan ba shi na ba. A'a, tawassuli ne da addu'a annabi. Hadhihi aljumla hiya inda Ahmad aidan wal Hakim wa ghairihima wa isnaduha sahih. Wagga jumlar cewa Allahumma fashaffi'u fiyya akwai ta a riwaya Ahmad, Imamu Ahmad ya ruwaito da. Sannan akwai ta a riwaya Hakim, shi ma ya ruwaito da wagga jumlar Allahumma fashaffi'u fiyya wa gairuhuma, da sauran malamai waɗanda suka marwaita hadisi sun ruwaito wannan jumla, kuma isnadu sahihun, kuma isnadi ta ingantacce ne. Kuma tabbas tana tabbatar da cewa kenan ba da zatin annabi ne ya koya mai ya tawassuli ba, ko da haƙƙin annabi ko da alhurma annabi ba, a'a, da ainihin addu'a annabi ne. To wannan addu'ar ita ce yake koya ma makahon ya roƙi Allah ya karɓe ta, addu'ar da annabi zai mai. Wa hadha yastahilu hamluhu ala tawassul bi zati. Wannan yana koruwa cewa a ɗauke shi akan tawassuli da zatin annabi sallallahu alaihi wasallam, aw jahihi aw haqqihi. Idan annal a'ma, kenan dai makahon ga, wato Allahumma aqbil shafa'at, kenan abin da an ma'ana abin da annabi ya koya ma makahon ga ya ce Allahumma aqbil shafa'atahu, Allah ka karɓi ceton annabi sallallahu alaihi wasallam fiye gare ni, ceton ga da annabi zai yi min ta hanyar wagga addu'a, to Allah ka karɓe shi, ma'ana Allah ka karɓi addu'ar ga da annabi zai yi min don nema mini idanuna su dawo gare ni. Ai ma'ana a qabil du'a a hushi, abin da an ma'ana Allah ka karɓi addu'a annabi fiya wadda zai yi mini, an tarudda alayya basari, ta ka maida mini girgani na. Addu'an nan da annabi zai yi min ta roƙonka ka maida min gani na, Allah ka karɓi addu'an nan ta annabi. Shi an ma'ana Allahumma fa shafi'u fiya. Wa shafa'atu lugatan, don ko abin da aka ce ma shafa'a a luga addu'a, addu'a a luga in aka ce ashfa'u du'a. Ai ko ceton da annabi zai yi a shafa'atul uzma, ai addu'a ce annabi zai yi don Allah ya zo ya yi hisabi bayan mutane sun ƙagara, an tafi wurin duka annaba ulul azmi sun abin ya yi ƙarfin su. To in an zo wurin annabi, ai annabi addu'a ta zai ga Allah. Don haka ma'anar shafa'a shine ga luga addu'a. Wa huwa al-muradu bi shafa'ati as-sabita lahu sallallahu alaihi wasallam, kuma shine abin nuhi da maganar shafa'a, ceto wadda ta tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Nau'o'in ceto guda uku duk sun tabbata ga annabi. Akwai ash-shafa'atul uzma, ceton mutane a matsayin alkiyama don Allah ya musu hisabi. Akwai ash-shafa'a wato ta neman wanda ya cancanci wuta, annabi ya cece shi daga shiga wutar, wanda ba mushriki ba kafiri ba.
Akwai bayan shiga wutar waɗanda Allah zai fitarwa da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda za a sassauta ma azaba, wannan kuma ceton ta keɓanta ga annabi shi kaɗai, kamar irin Abu Talib, wanda Abdul Abbas ya tambayi annabi cewa babanka, amminka, cewa da Abbas ya kare ka, ya ba da kariya gare ka ga a cuta maka. To wani a amfanin da za ka yi mai ranar alkiyama? Ya ce abin da nika iya mai, zan roki Allah ya kawo shi gehe gehen wuta, ga ya sa ya tsakiya. Yana dai dan dai kuma da haddin dindin, tunda ya mutu kahiri. Wanda ya mutu kahiri shikenan dindindin ne wuta. Amma ceton ɗaya da annabi zai mai, maimakon ya zama tsakiyar wuta, a dawo da shi gehe gehe, wuta ta tsaya ga dugadugai ne, ba za ta haɗe shi ba, amma da cikin wuta zai zama. To wannan ceto ke ɓanta ce ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To ai duk ceton ga duk addu'a ce annabi zai yi. Ai har shi Abu Ɗalibi addu'a ta annabi zai mai, Allah ya rage mai azaba, ya kawo shi gehe gehen wuta. Kuma wannan shi a talakawan yan wuta. Annabi ya ba da labarin talakan wuta wanda zai tsayu bisa ga garwashin wuta, amma kuma kai ne ƙwaƙwalwa ce tana nan tana tafarfasa, kuma shi bai ganin akwai wanda ya shi azaba, bai ganin wani ya shi azaba saboda bala'in wuta. Kamar talakan aljanna wanda za a ba misalin duniya da lunki lunki 10 na duniya. Talakan aljanna kenan, wanda ya kuwa samun ƙaramin matsayi. In Allah ce ɗan ƙarshen shiga aljanna kenan. Ta ka shiga aljanna, sai ya zo ya duba ga ya ce ta cika Allah, babu wurin shiga. Aljanna ta cika, ce a ta dai akwai. In ya zo cikin aljanna sai a bashi duniya da lunki lunkin duniya so 10. Talakan aljanna kenan, kuma shi a ƙarshen shiga aljanna. Talakan wuta wanda shi ya kowa sassaucin azaba, wanda zai yi tsaye bisa ga garwashin wuta, ƙwaƙwalwa ta kwanya ta tana tafasa, kuma shi bai ganin akwai wanda ya shi azaba. Shi ganin ya kai duk azaba ta yi kaba killata ma ta kowa. To wannan ceton gaba ɗai da ashfa'atul uzma, dan a zo a wa mutane hisabi, Allah ya zo ya mutane hisabi, da ashafa'a ga wanda ya cancanci azaba, Allah zan bai mai azaba ba, da ceton annabi, da wagga shafa'a ta nema a rage ma wani azaba irin da za a rage ma Abu Talib. To duka ai addu'a ta shi annabi zai. Don haka ita ash-shafa'a ma'anarta lugatan shine addu'a. An gane ko? Ashe in annabi ya koya ma makawan nan cewa ya ce Allahumma fashafi'hu fiya, ai abin da yake cewa ya ce Allah ka karɓi addu'a annabi gare ni, ai shine ma'ana. Ashe kenan me annabi ya mai? Kiga addu'a ta annabi gare. Tawassulin kenan na mina na neman addu'a, na neman addu'a annabi ne, ba tawassuli ne da zati ko da haƙƙi ko da alfarma ko da ba shi na ba. An tarudda alayya basari wa shafa'atu lughatan addu'a, wa huwa al-muradu bi shafa'ati thabita lahu sallallahu alaihi wasallam wal gari. Kuma shi ab manuha ga ne ceton da ta tabbata ga wani annabi, waɗanda aka ruwaito suna yin ceto wadda bata keɓanta ga annabi ba, to ai su ma addu'a ce, addu'a ta za su yi Allah ya cece shi, Allah ya ceci wani. Min al-anbiya, kamar annabawan da za su yi ceto, wasalihina, da salihan da za su yi ceto yawmal qiyamati, ranar alkiyama, ai duk addu'a ta za su yi. Wa hadha yubayyinu, malam ya ce wannan yana bayyana cewa anna shafa'ata akhassu min ad-du'a. Kenan idan aka ce shafa'a ta yi zama keɓantatta bisa ga addu'a, kenan addu'a a'ammu min ash-shafa'a, ash-shafa'atu akhassu min ad-du'a.
Kenan sai a ce kowace shafa'a to addu'a ce, amma ba kowace du'a'i take shafa'a ba, saboda shafa'a ita ce akhassu, du'a'u shine a'ammu. Kenan ana samun wata addu'a wadda ba shafa'a ba, amma ba a samun shafa'a wadda ba du'a'i ba. An gane ko? Duk wanda za ka nema ma alfarma ko nan mutane ai roƙo na za ka yi, awa wani kaza ko? Kaga roƙo na za ka yi. In la takunu illa idza kana hunaka isnani, don ko ita shafa'a ba ta kasancewa sai in akwai mutum biyu. Mutum biyu ɗin nan ya ɗaluba ni amran, suna neman abu guda. Abin gada kaka so, sai ka samu wani da zai taimaka maka wajen neman shi. Yanzu wannan makaho me yake so? Ido ne ya kaso su dawo mai. Wani al'amari ne. To sai ya samu annabi ya zan ya taimaka mishi ga neman wannan buƙata, shi ya nema, annabi ya nema mai. Kun ga sun zama shafa'u kenan guda biyu, a shafa'u abu guda biyu, wa shafa'u wal watar. Fa yakunu ahaduhuma, sai gudan su ya kasance shafi'an lil akhar, mai shafa'antar da gudan, sai guda ya zama mai taimakon guda, yana neman mai ceto. Bi khilafi talibil wahidi, banda mai nema guda. To idan mutum ya zan shi ɗaya na annan yana addu'a Allah ka min kaza, shi ɗaya na annan, ka bai zan shafa'a ba. Allazi lam yashfa'a gairahu, wanda yake lam yushaffi gairahu, wato bai shaf'antar da wani shi ba, bai samu na biyu ba wanda zai taimaka mishi zama su biyu ba, shi ɗaya annan yana roƙon abi ne, Allah ya min kaza, Allah ya min kaza. Amma in ya sanya wani, wane min addu'a, to ya zama shafa'i kenan. Wannan na biyu din ya zama shafi'u. An gane ko? Qala fi lisanil arab, ya faɗa mai lisanul arabi, littafi na ainihin wato larabci, lisanul arab, littafi da ke magana akan kowace kalma ga manufa da ita, ƙamusul arabi, wanda ke fassara ma'anar kalmomi. To cikin wannan littafin ya ce ash-shafa'atu kalamu shafi'i lil maliki. Abinda aka ce shafa'a shine maganan mai neman ceto ga basarake, wato buƙata a gare ka wurin gwamna ko wurin shugaban ƙasa ko wani basarake, sai ka yi kamun ƙafa da wani na ya nema maka wannan buƙatar ga wannan basaraken. Ash-shafa'atu kalamu shafi'i lil malik, wato maganan mai neman ceto ga basarake wanda zai zo ga basarake ya nemi alfarmar da an ka nema gare shi zuwa ga wani, fi hajatin, a wata buƙata, yas'aluha li ghairihi, wanda yana neman buƙatar nan ne ga wani shi, ba kai ne yake nema ma ba. To sai a ce ash-shafa'a, wato kamun kafa kenan. Wa shafi'u at-talib li ghairi, wanda aka ce ma ash-shafi'u shine wanda ka nema ma wani shi wata buƙata, ba kan shi yake nema ma ba. Ya tashaffa'u bihi ila al-matlubi, wato ya tashaffa'u yana neman ceto bihi da wannan addu'ar da yake, wannan buƙatar da yake nema, ila al-matlubi, zuwa ga wannan abin neman wanda aka so wannan basarakin yayi, ko wannan gwamna din yayi, ko wannan shugaban yayi. Yuqalu, ana cewa tashaffa'atu fulanan ila fulani fa shafa'ani fihi, na yi kamun ƙafa zuwa ga wane, na yi kamun ƙafa da wane zuwa ga wane, wato na yi kamun ƙafa da wane zuwa ga sarki, fa shafa'ani fihi, sai ko ya nema min alfarma ga wannan basaraken. Kenan abin da aka ce mai shafa'a shine maganar da shi mai neman ceto zai yi ma basarake ko wani babban mutum game da buƙatar wani mutum wanda ya roƙe shi ya yi mai, sai aka ce mashi shafa'a.
Ashe annabi in ya ce ma wannan makahon ya ce cikin addu'ar shi, Allahumma shafi'hu fiyya. Ashe abin da yaka nuhi ya ce Allah ka karɓi addu'ar annabi da zai yi min ta nema mini Allah ya maida min gani na, Allah karɓi addu'ar ta annabi. Kenan wannan sai ya tabbata, fa sabata bi hadha alwajhi, sai ya tabbata ga wannan wajahi aidan kuma anna tawassul al'ama innama kana bi du'ai. Kenan tawassulin makahon ga ya kasance ne da neman addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam, la bi zatihi, ba da zatin annabi ba. Duk waɗanga dalilai ne da ke tabbatar da ba a tawassuli da zatin annabi. Kuskure ne ka ce Allah don annabi. Don ko duk magabata waɗanda sun kasan darajar annabi ba wanda ya yi. In ka san darajar annabi, annabi na da ita, amma ka kai Abubakar sanin da Abubakar Siddiq, ka kai Umar sanin darajar annabi, ka kai Usman, ka kai Ali bin Abi Talib sanin darajar annabi? Baka kai ba. Baka kai ɗaya daga cikin sahabban annabi, baka kai su sanin darajar annabi ba. Kai ba ma sahabbai ba, hatta tabi'ina, ɗaya daga cikin tabi'ina baka kai shi sanin darajar annabi ba. Ba ma tabi'ina ba, atba'u tabi'ina, waɗanda suka biyo bayan tabi'ai, ɗaya daga cikin su baka kai shi sanin darajar annabi ba. Waɗanga ko babu wanda ya yi tawassuli da wata buƙata ya ce Allah don annabinka, babu wanda ya taɓa yi. Ashe kun ga wannan tawassuli na 'yan bid'a na kenan. Mutum ka je na cewa Allah don annabawanka, Allah don mala'ikunka, Allah don rijalul gaibi, Allah don Shehu, Allah don Abdul Qadiri, Allah don Muhammadu Bello. Wanga duk tawassuli ne na 'yan bid'a jahilai. Jahili ɗaya ka irin wanga tawassuli. Duk tawassulin da sahabban annabi suka yi da annabi sadda yana raye, ba su yi tawassuli da yin da zatin annabi ba, ko da alfarma annabi ba, ko da haƙƙin annabi. A'a, tawassulin da suka yi, addu'a ta suka neman annabi da ita suka tawassuli. In kana so ka bi su, ka yi koyi da su, ka samu abin da sun ka samu, to ka yi tsaya ga tawassuli irin wanda sun ka yi. Na me? Na neman addu'a. To shi yanzu annabi ya mutu, ba a neman addu'a gare shi tunda ya mutu. Sai ka nemi addu'a gawa mutumin kirki wanda ka sani mutumin kirki na, wanda ya bayyana gare ka kirkin shi da ilimin shi da riƙon sunnan shi da riƙon littafin shi, sai ka zo ka neme shi ya ma addu'a. Wannan har gobe ana yi. Har gobe in kana da wata buƙata kana iya samun wani mutumin kirki ka ce wane min addu'a, sai ka yi tawassuli da addu'ar shi. Don haka wannan ya nuna tawassuli da mai rai aka yi, ba a yi da wanda ya mutu. In dai tawassuli da addu'a aka neman shi, aka yin shi, ashe yanzu baka da damar ka yi tawassuli da Shehu Usman, don ko bai iya maka addu'a. Ina ma ka ganin shi bale ka ce ma addu'a. Yanzu ai shi Shehu Usman shi an mabukaci ga addu'a. Don haka in ka ambaci Shehu sai ka ce ta gamma da Allah bi rahmati, kai mai addu'a. In ma ziyara shi ka zo, sai ka roƙa mai gafara a makabartar shi. In ka zo hubbari, assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lalahiqun. Addu'a ta ƙunshi duk wanda a cikin hubbari din, mutumin ƙwarai wanda a cikin kabari. Ashe wanda ya bar duniya shi an mabuƙaci, shi ka buƙatar a yi mai addu'a, ba wai ka nemi addu'a gare shi ba. Ko ka nema gare shi bai iya yi, kuma bai san ma ka yi ba. In ka shekara cewa Shehu ya maka addu'a, ai bai san kana yi ba. Allah ka ba Shehu ceton mu, Allah ka tashe mu cikin aljihu ne. Cikin aljihu ne. Wai har yanzu takwallai suna nan suna jiran aljihun Shehu. Yan bid'a da birtattu jahilai har yanzu wai su aljihun Shehu suka jira. Saboda itikadin da aka gare su, ba dai hadisi ya inganta ba, annabi ya ce kowa tsirara zai tashi.
Farkon wanda za a sa mata tuwahi ga jiki ne Annabi Ibrahim alaihi salam. To sai suka ce shehu zai tashi da riga mai aljihu 70,000, kuma kowane aljihu yana ɗaukar mutum 70,000, kuma sai ya yi mayawa 70,000 yana kwasan mutane yana kai su aljanna, don Allah bai sani ba. Smuggling zai wa Allah, dan smuggle ne kenan. Ya kwasa Allah bai sani ba, ya kai ya dawo Allah bai sani ba, har ma 70,000. Eh, to sata ko smuggle ko? Eh, kwasa ɗaya ka yi da kai aljanna, wai Allah bai sani ba. Yana wa Allah 419. To duk wanda kaga an ce kila ba Allah ya shirya kansu wata, shi ko ya riga ya yi nashi. Inda dukkan ji jahili ya ce Allah ka taso mu cikin aljihu ne, wagga fa aljihun naka magana, wagga fa rigar ta yaka magana, wadda babu ta babu sama da ta. Kai annaba ba tashi da riga bai, Shehu Usman ka tashi da riga. Annaba tsirara, Annabi Ibrahim tsirara, shehu da riga. Kai hankali zai ɗaukar maka wannan? To wannan jahilce jahilce da sun kasa cikin tawassuli shi yasa ba suka bakin ciki a yi magana akan tawassuli, ba su so a yi magana akan tawassuli. In yanzu ko karatun ga da muka yi yanzu, haɗan bid'a inda yana da yadda zai yi da ba mu yi, inda yana da yadda zai yi. To amma ba ka da yadda za ka yi, sai dai a yi cikin ka ya ciyo. In ka damu sai dai cikin ka ya ciyo, amma dai ba a bari. To wannan kenan. Sai abu na biyar, amma dai nan za mu tsaya sai mu tashi ga na biyar insha Allah. Duk dalilai ne waɗanda ka nuna tawassulin da makaho yayi ba da zatin annabi yayi ba, ba da haƙƙin annabi yayi ba, ba da alfarma annabi yayi ba, a'a, da addu'a annabi yayi. Waɗanga dalilai ne aka haɗa. Insha Allah nan za mu tsaya, sai matsala ta biyar insha Allah karatunmu na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa alaikum assalam wa